Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 9 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin kama wani mai suna George Buchi tare da dakatar da wasu sakatarorin dindindin uku sakamakon gano wata hukumar bogi da ke aiki a ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC, Dr. Musa Aliyu SAN ne ya bayyana haka ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'a, bayan ya yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙarin bayani a karo na biyu cikin kwanaki 2 bayan wata ganawar farko da suka yi a ranar Alhamis. A nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu a haɗarin kwale-kwale da ya afku a ƙauyen Gorau da ke ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 50 tare da ɓacewar wasu. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a ranar Juma'a. Ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, inda ya jajanta wa gwamnatin jihar da al'ummar jihar ta Sokoto. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya amince da fitar da Naira miliyan 36 domin tallafawa waɗanda suka kammala karatu a cibiyar koyon sana'o'i da fasaha ta Wing Commando Abdullahi Ibrahim da ke Lafiya. Wannan na zuwa ne a matsayin wani ɓangare na manufar gwamnatin jihar na tallafawa samar da ayyukan yi ga matasa ta hanyar horar da su kan ayyuka da sana'o'in hannu. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS reshen jihar Sokoto ta yi gargaɗi kan shirin da 'yan ta'adda da 'yan bindiga ke yi na kai hare-hare wasu manyan makarantu a jihar. Gargaɗin na ƙunshe ne a cikin wata takardar sanarwar tsaro mai ɗauke da kwanan watan 18 ga watan Agustan nan, tare da aikewa da gwamnatin jihar ta Sokoto, inda ta ce hare-haren na iya kaiwa ga sace ɗalibai, malamai da sauran ma'aikata a jami'o'i da sauran manyan makarantun gaba da sakandare. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta yi nasarar ceto mutane 75 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, Mansur Hassan ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an sace mutanen ne da suka ƙunshi maza da mata da yara ƙanana a lokacin da suke tafiya a cikin motocin kasuwanci a ƙauyen Falwaya da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a ranar Laraba. Sai dai ya ce an ceto waɗanda abin ya shafa. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.